Ta 2023 zuwa 31 ga watan Oktoba ta wannan shekara da muke ciki. A wannan lokaci rundunar ta yi nasarar samun rahotanni akan manya-manyan muggan ayyuka da aka aikata a wannan lokaci, kimanin cases 75, inda rundunar ta yi nasarar cafke wayanda ake zargi da hannu a cikin wayannan laifuka, kimanin mutum 134. Har ila yau, a cikin wayannan mutane 134, rundunar ta kama mutane 13 da ake zargi da aikata laifin fashi da makami, sai kuma mutum takwas da ake zargi da aikata laifin kisan kai, sai mutum 39 da ake zargi da aikata laifin fyaɗe, sai mutum shida da aka kama su dumu-dumu da miyagun ƙwayoyi. Har ila yau rundunar ta yi nasarar kama kimanin mutane 50 da hannu bisa zarginsu da hannu a cikin wasu laifuffuka. Har ila yau rundunar ta yi nasarar kuɓuto da kimanin mutane 23 da aka yi sata da kuma garkuwa da su, sai kuma ta yi nasarar ƙwato wato bindiga ƙirar Turawa, pistol kamar wannan da kuke gani, guda ɗaya da harsashenta guda shida. Kuma har ila yau rundunar ta yi nasarar ƙwato mashin guda ɗaya da ake zargi da na sata ne. Alhamdulillahi, har ila yau a ranar 17 ga watan Oktoba shekara ta 2023, da misalin ƙarfe 2 da minti 10 na rana, rundunar ta yi nasara a yayin da ta samu wasu bayanai na sirri, inda ta kama wasu da ake zargi da satan shanu, sata da garkuwa da mutane, fashi da makami da kuma kisan wani jami'in ɗan sanda. Wayannan da ake zargi da su su ne Suleiman Salisu mai kimanin shekaru 22 da haihuwa, sannan sai Umar Shehu mai kimanin shekaru 25 da haihuwa, wayanda ke zaune a ƙauyen Barkiya Dutse da ke ƙaramar hukumar Funtuwa ta wannan jiha tamu.